الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta takwas a cikin silsilar karatunmu na Annahajul Hamid fi ma yajibu alal muqaddami wal murid na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu. Alhamdulillah, a wannan halka ta yau za mu karanta a ciki abin da Maulana Sheikh Sharif radiyallahu anhu ya ce ya kamata sharuɗan da duk mutumin da zai zo muƙaddami to ya zama ya cika waɗannan sharuɗan aƙalla. Ya zama wajibi ga muƙaddami ya haɗa waɗannan ababe da za a faɗa, sannan kuma wajibi ne ga wanda zai ƙaddamar da muƙaddami kafin ya ƙaddamar da shi ya zamana yana da waɗannan abubuwan da za a faɗa. So da haka wannan halka tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman ga su kansu muƙaddamai. Shin abin kula a nan shine, idan Allah ya sanya kai muƙaddami ne masalan, sai zamana waɗannan sharuɗa da Sheikh Sharif radiyallahu anhu ardahu ya faɗa, ya ce ya kamata dukkan muƙaddami ya zama ya cika su, sai zamana waɗannan sharuɗa baka cika su ba, kuma gashi Allah ya kaddara ka riga ka samu muƙaddamanci. Shin ana nufin kenan ka sauka ka bar muƙaddamancin ne, ko ko ana nufin a duk wanda ka ba ɗariƙa ba ta yi ba? A'a, abin da ake nufi kai maza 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 lokaci bai ƙure maka ba, ka riskar da abin da ka rasa. Abin da aka zanan nan, duk abin da ka ji baka da shi, in na wani ilimi ne ka tashi ka neme shi, lokaci bai ƙure ba. Dan ba wanda ya ce kuma tunda an baka muƙaddamanci ba za ka je kai karatu ba. A'a, za ka ci gaba da yin karatu. Sannan idan wata ɗabi'a ce baka da ita, ka yi ƙoƙari ka yi kwaikwaye ta, ka kallafa wa kanka yin ta, ko da kuwa ba ta zama jibilliya a jikinka ba. Ka yi ƙoƙari kallafa wa kanka ka yi yadda ya kamata bakin gwargwado abin da za ka iya yi, ko da ta hanyar a takalluf ne. Daga ciki Sheikh Sharif radiyallahu anhu yake cewa wa shurutul muqaddami muwaddahatun fi kutubit tariqati. Sai ce sharɗan muqaddami ababen ambatawa ne filla filla a cikin littattafan ɗariƙa. Fala nutilu biha, saboda haka ba za mu tsawaita a nan cikin ambatanta ba. Wato shehu yana so ya ce mana mu koma a cikin littattafai na ɗariƙa duk za a samu wannan, amma kuma ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ko abin da ba za a same shi duka ba to bai kamata a bar mafi yawan shi ba, sai a kawo dan wani abu ko kaka yake. So da haka ya ce walakin sai dai nushiru ila ba'dha, za mu yi ishara zuwa ga sashen waɗannan sharuɗa isharatan sari'atan, wata ishara cikin gaggawa haka mu yi sama sama mu wuce saboda maganganun da yawa. Kuma kamar yadda shi ya faɗa a farkon muƙaddimar littafin, ya ce ba zai so littafin ya yi tsawo da yawa ba, ko da yake kuma ba zai yi zama kaɗan ba yadda har zai iya jefar da wasu ma'anoni. Sai ce al-muqaddimu ko al-muqaddamu shakhsun muslimun. Na farko ku sani, shi muƙaddami wani mutum ne musulmi, shar'i dole ya zo musulmi. Aqilun, na biyu ya zo mai hankali. Ba a bai wanda ba musulmi muƙaddamanci a tsarikar Tijjaniya, sannan ba a bai wanda ba mai hankali muƙaddamanci a tsarikar Tijjaniya. Dole ya zama musulmi kuma mai hankali.
Sannan balighun, ya zama balagagge, wato ya balaga, ya kai matsayin mukallaf. Ba a bai ma yaro muƙaddamanci, ba a takdimin yaro a cikin ba da ɗariƙar Tijjaniya da jagorancin jama'a. Alimun, sannan kuma ya zama malami bima la budda minhu, cikin abin da ba makawa dole a san shi a cikin al-furudul ainiyya. Dukkan abin da yake fardu ainin ya zama ya san wannan abun dole. Duk abin da ya zama fardu ainin ya zama ya san shi. Sannan a cikin furudul kifaya ma to ya zama yana da hannu bakin gwargwado. A nan ba a ce malami yanke ba, wato cikakken malami, saboda a zama malami cikakke abu ne mai wahala. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah tabaraka ta'ala ce duk abin da gani na ilimi, duk yadda ne Allah ya bayar. So da haka abin da baka sani ba shine yafi yawa akan abin da ka sani. Shi yasa ya ce ya zama ilimin dai an same shi na ma la budda minhu, abin da ba makawa a san shi to ya san shi. Wato a nan ana nufin ba za a ɗauki mutumin da ba malami ba, jahili fitik, bai san komai ba, bawan Allah, kawai a ɗauke shi a bashi lamari na jagoranci a cikin zawiya a ce ya zo muƙaddam. Wannan abubuwa za su yi ta faruwa cikin jahilci, wanda kuma da ƙarshe ba za a gode ma lamarin ba, zai bayi zuwa ga ɓarnace-ɓarnace waɗanda ba su da iyaka. Shine ce alimun bima la budda minhu, khasatan ismul ibadati wal mu'amalati min al-fiqh, musamman abin da ya zama dole ya sanin abin da ya shafi lamurran ibadoji da lamurran mu'amaloli a fahimtar malamai na addini. Ya zama ya fahimci ibadu, ya fahimci a mu'amaloli kyakkyawar fahimta. Wa ma la budda minhu min ilmi tariqati tijaniyati khasatan wa tariqati alqaumi ammatan. Sannan kuma bayan ya san waɗannan a cikin abin da ya shafi lamarin fikihu, ya san ibadu, ya san mu'amaloli, wannan kenan. To kuma idan aka zo a babin ɗariƙa, to ya zama yana da ilimi bakin gwargwado a cikin ɗariƙar shi ta yake jagoranci a cikinta, da kuma sauran ɗariƙun sufaye, ko kuma da cikin magana akan tasawuf amatan. Ya zama a ilimin sufanci yana da hannu sosai, sannan a cikin ilimin shi na ɗariƙa yana da hannu sosai, bayan ilimin shi na fiƙihun musulunci a cikin ibadu da mu'amaloli. Wato a lura, kar ya zama a da'irar musulunci yana da jahilci, kar ya zama a da'irar tasawuf ammatan yana da jahilci, ya zama kawai shi ɗariƙar Tijjaniya kawai ya sani, lazumi, wazifa da zikirin juma'a. To wannan idan ya zama na haka, shi wannan muƙaddamin lalle za a bayi zuwa ga ɓanna. Rishin sanin shiga tasawuf amatan zai sa ya ta hujumi akan masu ɗariƙu mabambanta, ko abin ya kai yana taɓa masu daraja daga cikin waliyai saboda rashin sanin tasawuf ɗin, ko wasu abubuwa dai haka. Jahilci duk zai iya jawo shi zuwa ga wannan, kuma sai zama cutarwa a cikin lamarin shiga baki ɗaya. Rashin sanin shiga addini kau, ai duk lamarin ɗariƙa ba zai zauna ba matuƙar ba addinin. Ai addinin shine ɗariƙar ai. Saboda haka da ka zo ka ce baka san hukunce hukuncen sallah ba amma kana kula da wazifa, menene to amfanin wazifa in ba sallah? Baka san hukunce hukuncen sallah ba amma ka san hukunce hukuncen lazumi da zikirin juma'a, to menene amfani? Ai ba za su zauna ba sai sallah ta samu wurin zama. Saboda haka dole ne abin da ya shafi lamuran ibadu amatan ya zama kana da ilimi a cikin shi, sannan abin da ya shafi tasawuf ka zama kana da ilimi a cikin shi, kafin ka zo kan maganar iliminka a ɗariƙar Tijjaniya, ita ma ya zama kana da ilimi a cikinta. Sannan ya zama warajihun wari'an wa zuhudan wa dinan, ya zama yana da rinjaye ƙwarai cikin abin da ya samu cikin tsantseni da gudun duniya da lamarin addini. Wato ya karkata sosai wajen tsantseni, yana da tsantseni, yana da gudun duniya, yana da kula da addini. Sannan wa ma'azunun izinan sahihan sarihan fi ita'il awamir lazima. Sannan ya zama abin yi wa izini, ingantaccen izini kuma wanda yake karara a cikin bayar da lamurra na lazumin ɗariƙar Tijjaniya, wato wazifa, lazumi, wazifa da zikirin juma'a. Waɗannan su ne lazumai. Duk wanda zai shiga ɗariƙar Tijjaniya labudda waɗannan ne zai ansa. Mutum ba zai ce to shikenan zan anshi lazumi kaɗai ba amma ba zan yi wazifa ba zikirin juma'a ba. A dukkan su al'auradul lazima ne, lazumin safe da yamma da wazifa da zikirin juma'a. So da haka ya zama yana da ingantaccen izini sarihi A cikin bayar da waɗannan al'auradul lazima ɗin. Sannan wa ba'dil auradil ikhtiyariyya, da kuma wasu ba'ari na wuridai na zaɓi. Waɗanne ne al'auradul ikhtiyariyya? Dukkan al'aurad ghairul lazima to sun zama al'auradul ikhtiyariyya. Al'auradul lazima su ne waɗannan da muka faɗa, su ne lazimin safe da na yamma, wazifa da zikirin juma'a. Al'auradul ikhtiyariyya su ne abin da shehin ka zai duba ya ga kana da cancanta gurin baka don ka ƙara samun kusanci, ko don ka ƙara yanke hijabbai, ko don ka ƙara samun tsarkin zuciya, ko don ka ƙara samun nutsuwa da sauransu. Ya danganta. Shi kuma wannan kamar likita ne. Likita idan ka zo asibiti, kuka zo asibiti, ba dole ba ne maganin da ya bai ma wannan shi zai bai ma wancan. A'a, kowanne da abin da zai dace da shi. Ko mun ga wannan da yawa a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani ya zo ce, ya Rasulullahi, kai mun nasiha ko ka umarce ni da wani abu. Abinda zai umarci wancan da shi daban da abin da zai umarci wancan da shi, saboda waɗannan al'auradul ikhtiyariya ne, magunguna ne daidai da kallon cutanka ne. Wani ya zo ya nema manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani abu wanda ya nemi mai nasiha, sai ce masa kar kai fushi. Wani ya zo ya nemi masa nasiha, sai ce kar ka yarda harshenka ya gushe, kar ka bari harshenka ya gushe yana ɗanye a zikirin Allah, ko da sauran abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah wani aiki ne fi falala, ya ce kai sallah a farkon lokacinta, da sauran ire-iren waɗannan. So da haka ba lallai ba ne abin da wancan ya zama maganinka ya zama wancan shi ma shine maganinka. So wannan shi yake nuna mana cewa al'auradul ikhtiyariya, a dukkan al'auradul ghairul lazima, kamar irin su Hizbus Saifi, irin su Hizbul Bahari, irin su al-Musabba'atul Ashar, irin su al-Asma'ul Idrisiyya, irin su da sauran dai aurad waɗanda shi shehin ne ya ga ya kamata ya diba ya ga menene zai baka. To waɗannan duk ya zama kar ya baka sai yana da izinin su, ingantaccen izini na bayarwa ɗin shi wannan muƙaddamin. Ya zama wannan izinin nashi min shaykhi tariqa, daga shehin tariqa ne, allazi huwa al-qudwatul a'zam, wanda shine ƙudwa babba, aw mimman qaddamahu shaykhu tariqa, ko kuma ya samu izinin ne ba daga shehin ba, daga wanda shehin ya ƙaddamar, shi kuma sai ya ƙaddamar da shi. Wato dai izinin ya zama muttasili kuma sahihi. Kamar dai ka'idar yadda take a gurin malaman hadisi, a duk ya zama sharaɗi dole isnadi ya zama yayi akwai ittisalus sanad, ko wanda yana daga cikin sharuɗa na farko na sihhatul hadisi shine ittisalus sanad. Ittisalus sanad shi ya sanya duk hadisin da ya zama munqati'i suke ƙirga shi a cikin da'ifai, hadisin da ya zama mu'dal suke ƙirga shi a cikin da'ifai, ko hadisin da ya zama mu'allaq suke ƙirga shi a cikin da'ifai, ko hadisin da ya zama, ko da yake mursal akwai maganganu akan shi, wasu suna ganin za a ƙirga cikin da'ifai, wasu suna gani ba za a ƙirga ba dai. Almuhim dai ina so in faɗi cewa ittisalus sanad sharaɗi ne, kamar yadda yake a gurin malaman hadisi, to haka yake a gurin malaman tasawuf. Dole wanda zai baka ɗariƙar ya zama yana da ittisalus sanad zuwa ga al-qudwatul azam. Yace walau bi wasa'ida, ko da kuwa wato shehin ne ya baka, na farko zama shehin nan al-qudwatul azam shi ya baka, ko kuma a'a wanda ya shehin nan ya ƙaddamar shi ya ƙaddamar da kai, ko kuma a'a wanda shehin ya ƙaddamar shi ma wancan ya ƙaddamar shi ma wancan, wato dai koda da wasiɗa da yawa, ko mun yawan wasiɗar, in dai can ɗin, in dai isnadin a sarƙe yake, babu laifi. Wala budda lil muqaddami an yakuna haliman, babu makawa ga muqaddami ya zama mai juriya da haƙuri, rafiqan, mai tausasa ɗabi'a, afifan, mai kamewa, mutawadi'an, mai ƙasƙantar da kai, fi ghairi tamawut. Amma fa in an ce ƙasƙantar da kai, ba kuma ka yi kaman ka mutu ba fa. Menene kaman ka mutu? Wato kashe kanka. Me kashe kai? Shikenan kai ka zama kamar raƙumi da aka ala, duk abin da aka ga dama shi za a umarce ka da shi. Wannan abin ko da ya saba ma shari'a, wannan tamawut ne. Akwai tawadu, akwai tamawut. Tawadu, ka ƙasƙantar da kai, amma fa kar haka ya jawo zuwa ga ƙasƙantar da kan zai sanya a jaka zuwa ga saɓawa Allah ko cutar da kai ko zubar da mutuncinka. A'a, wannan ba daidai ba ne. Shi ya sanya ce ka zo mutawadi'an ghaira mutamawitin, ko a fi ghairi tamawut. Kar ka zama Abun ya zama kaman kashe kai. Menene kashe kai? Ya zama kaman ka zama gawa a hannun mai wanka. So daga nan ne ya kamata a ‘yan uwan mai ɗariƙa su kula da wani abu da ake yawan faɗa. Ana cewa wajibin muridi ne ya zama kamar gawa a hannun mai wanka, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya ambata a cikin Ruhul Adabi: wa talum murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan mallikhu nafsaka fala tudabbiri fakun kamayyitin dawaman tukhbiri. Ko to anan ana magana ne a halin tarbiyya, ba a halin sauran mu'amalolin rayuwa ba. A halin tarbiyya shine lokacin da Annabi Musa ya samu Khidir a halin tarbiyya, ya ce ka zame kamar gawa a hannun mai wanka in ka bi ni. Shine fa in taba'atani fala tas'alanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Ko da ko wannan abin da ne bai da kyau, kar ka samu baki. Shi yasa da suka tafi yayi ce abubuwan kamar marasa kyau din, shi kuma ya kasa daurewa, da ƙarshe ce haza baini wa baini. Wannan a zamanin tarbiyya. Amma tarbiyya ai mun ga yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zauna da Annabi alaihi salatu wasallam. Wani lokaci a cikin lamurran duniya yakan yi shawara, wasu su tashi su ce ya Rasulullahi, wannan abin a umarni ne ko neman shawara? Yakan zo ya faɗi abu, su ce ya Rasulullahi, wannan abin umarni ne ko kuma shawara? Ko kamar a lokacin da aka tafi wani yaƙi, Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi ya faɗi wani abu, suka ce wani ya tashi ya Rasulullah, wannan umarni ne ka faɗa ko kuma kawai a shawara ce? In umarni shikenan za mu yi, amma in shawara ce ba ta yi ba. Annabi ce ba wahayi ba ne, ba umarni ba ne, kawai ina ganin kamar haka ne ni nake tunanin abin zai zama. Sai ce to in dai haka ne bai yi ba ya Rasulullahi, kaza ya kamata yi, kaza ya kamata yi. Annabi ya karrar da shi haka. Kaga wannan sahabin yana da tawadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba tamawud ba ne wannan, ba tamawud ba ne. Kamar Annabi ya ba su irin wannan dama lokacin da suka zo za su wa dabino kilili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ko ba ku yi ma yana yi, shikenan suka bari. Amma kuma dabino a shekarar ya ƙi yin kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye su menene da suka ce to ai ga abin da muka saba muna yi. Sai yake cewa to ni a cikin lamarin duniyan ku fa abin da kuka ya dace ku riƙa yi, dan kun fi ni sani cikin lamarin duniyan ku, a cikin lamarin addini ne nake da ƙarfi, nake da hannu cikin umarni, dan na fi ku sanin wannan ɓangaren. So da haka muridi dole ya kalla kar muƙaddamai, ina kira ga muƙaddamai a wannan gabar, kar ku ɗauka cewa da zarar an maida ka muƙaddami muridi zai ta binka irin waccan biyayyar mallikuhu nafsaka fala tudabbir wa kun kamayyitin dawaman tukhbir. A kar ka yi, kar ka maida muridinka haka, wannan tamawut ne. Ka ce masa ai in ina aiki, in kana aiki na ko sallah ta zo kar ka yi, ka tsaya akan aiki na, wannan tamawut ne, ba tawadu ba ne, ba tawadu ba ne. A'a, ai zaka kira muridinka ka sanya shi wani abu wanda yake sako ne, sai wannan muridi ne ɗauka idan bai yi ba zai samu matsala. To dan kar ka saba muqaddami sai kuma ka saba wa Allah. Ai duk mujarradin sabo ne wannan abu, in ka yi shi ka saba wa Allah, amma ka yardantar da muqaddaminka. Idan ka bar shi ka saba muqaddaminka, amma ka yardantar da Allah. Sai ka ce ba komai, zan ci gaba da sabawa Allah dan in yardantar da shehi na muqaddami. Wannan tamawut ne. Amma idan a halin tarbiyya ne wannan kam kana iya sanya mar ido saboda akwai wani guri da yake so ya kai ka. A nan ne za ka yi koyi da tafiyar Annabi Musa da Khidir a wannan gurin. Amma sauran mu'amalolin rayuwa a'a, ya zama tawadu ne ba tamawut ba. Akwai wani littafi da Sheikh Sharif radiyallahu anhu ya rubuta, insha Allah za mu samu lokaci mu sa wannan littafin, baya da yawa sosai, wai zamantakewar muridai a cikin zawaya bayan tawadu wa tamawut. Insha Allah za mu samu lokaci, baya da yawa littafin, mu karanta shi, zai taimaka wa muridai ƙwarai da gaske su san kansu, su san mu'amalan da ya kamata su yi da shehannansu, su ma muƙaddaman zai taimaka musu su san menene ya kamata su jagoranci muridai akai, menene bai kamata ba. Allah ya saka mu Sheikh Sharif radiyallahu anhu da alkhairi. Hakika wannan littafi zai ma'ana. To anan na tsaya na ɗan yi sharhi akan wannan, ka zama mutawadi'an fi ghairi tamawut, ka zama mai tawadu'i ne amma fa ba wai mai kankan da kai ne, amma fa kar abun ya kai kaman kuma ka zama gawa ka kashe kanka sai a bi yadda aka yi da kai, ko da wannan abun ba daidai bane kawai zaka bi, kar ka yi haka, in ji Sheikh Sharif radiyallahu anhu.
Yace sannan wajibi daga cikin sharuɗan muƙaddami ya zama aminan, amintacce, dayyinan, mai riko da addini, mumtazan bi da matatil akhlaq, kuma a san shi da tattausar ɗabi'a kyakkyawa. Ya zama shi kamar in an ce mumtaz, kamar kana da excellent. Idan an yi jarabawa ko cewa ne ya samu excellent, mumtaz kenan. Wato ka zama kamar kai ne na ƙoli a cikin jama'a, halayenka kyawawa daban suke da sauran mutane. To shine wato ka zama kamar a cikin sahun farko wajen damasatul akhlaq, shine a kyakkyawar ɗabi'a da taushin ɗabi'a. Wa husnil mu'asharati, sannan ya zama a mumtazan ne bi husnil mu'ashara, wato yana da excellent, yana da a keɓanta, wato yana da sahun farko a cikin kyakkyawar mu'amala. Ba wanda zai yi mu'amala da kai ya tashi ya kukanka. Duk da ɗan adam ɗan adam ne. Sheikh Sharif zai mana magana a nan gaba yanda wasu lokutan kuma waɗanda suke kallon muƙaddami a matsayin wani mutum daban, kamar annabawa ko kamar mala'iku, ba kamar sauran mutane ba, su ma nan sun saba lamba, saboda shi ma mutum ne kamar kowa, zai iya yin laifi, zai iya yin kure. Kar idan ka kuma ya koma kan wannan dan yayi kure, mutum ne. Dan ka ji an ce wani shehi ne fa, kar ka ɗauka kuma idan ya zama shehi shikenan fa, ai fa yanzu shehin nan annabi ne. Ka yi mummunan fahimta, ka saba lamba. In ka ce za ka kalle shi da wannan idan, to ba za ka amfana da alkhairin shi ba ko kaɗan. To amma a kar kuma ya zama kusakuran da rashin kyautata mu'amala ya zama shi yayi rinjaye a cikin lamarinka. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar da sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake faɗa, ce na zauna da annabi alaihi salatu wassalam shekara 10 ina mar hidima, amma bai taɓa ce mun ba dan me baka yi kaza ba akan wani abu da ban yi ba, ko kuma bai taɓa ce mun ba dan me kai kaza akan wani abu da na aikata. Bai taɓa ba. In na yi kure, bai taɓa kira ce yayi faɗa ce dan me kai kaza, ko kuma in wani abu da ya kamata ne in yi ban yi ba, bai taɓa kira yi faɗa ce dan me baka yi kaza ba. Baya yi, sallallahu alaihi wasallam. Yace yakan aike ni wasu lokuta je, sai in na tafi gurin aike, in na haɗu da yara, in zauna mu yi ta. Daga ƙarshe idan ya ji shiru, yakan biyo ni alaihi salatu wassalam. In ya ganni ina wasa da yara, baya faɗa, sai to ana tsayawa kai ana wasa, to shikenan, kar ka manta in kun gama wasan abu kaza ne na aike ka, sai ya koma gida jira shi alaihi salatu wassalam. To irin wannan husnul mu'ashara, a kaga wannan da yaro kenan. Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna da matan shi irin wannan kyakkyawar mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabban shi irin wannan kyakkyawar mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da makiyan shi kafirai da munafikai kyakkyawar mu'amala. Saboda kyakkyawar mu'amala ne ma da taushin halin shi da yi yawa, wanda har Qur'ani yake yaban shi, fa bima rahmatin min Allah linta lahum law kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Wani lokaci Qur'ani ya ce a'a ya Rasulullah, taushin halittar ma ya dan yawa kaɗan, kausasa mana ko ya yi nabi jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ya Rasulullah, sanyin ya dan yawa, a dan kausasa dan su san dai abin a taushin yayi yawa ko, saboda wannan ne Allah ya kira shi ne to sallallahu alaihi wasallam. To kai muqaddami halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin husnul mu'ashara. Wa safa'is sarira, sannan kuma ya zama mumtaz bi safa'is sarira, wato tsarkin zuciya, baka riƙe da kowa a cikin zuciyarka da mummunan riko. Anan ina tunawa akwai hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam wanda sai na Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu ya rawaice shi, yake cewa wata rana muna zaune da Annabi alaihi salatu wassalam, sai yake ce mana yanzu nan wani dan aljanna zai shigo. Ce muka zauna muna jira mu ga wa zai shigo. Kawai sai muka ga wani mutumin ƙauye, duk ba wanda ya san shi ma a cikin mu. Shi saboda ƙauyenci takalman shi ma ya ɗauka ya sanya a damatsan shi haka, ya sanya shi a damatsan shi. Ya zo ya zauna, sai muka yi ta kallon shi. Da ya gama abin da yake ya tashi zai tafi, Abdullahi bin Amr bin As ya ce sai na bi shi. Na bi shi, na ce masa da Allah bawan Allah ka yi haƙuri, ni na samu matsala da babana ne, ya kore ni ya ce kar in zauna mara gida. To daga Allah ka bi ka bani dama bi ka gidanka in dan zauna har ya huce. Sai ce bismillah, suka tafi, suka je ƙauyensu. Abinda Abdullahi bin Amr bin As ya bi sahabin nan shine ya ga wani irin ne yake wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai shiga da aljanna da wannan ayyukan. To da Ya bi shi, sai ga mutumin nan ba ƙiyamun laili ba ce, dan inda daddare sai ga ya ci abinci ya ƙoshi giw, kawai sai ya kwanciye shi, ba zai tashi ba sai alfijir ya keto a yi sallah. Da rana ba azumi yake ba. Sai ya zauna tare da shi su yan kwanaki. Da ƙarshe dai sai ya ce masa, wallahi zan faɗa ma gaskiya, ni ban samu matsala da babana kamar yadda na faɗa ma da farko ba. Abin da ya faru, Annabi alaihi salatu wassalam ne ya ce mana akwai wani ɗan aljanna zai shigo, shine muka jira mu ga wane ne, sai muka kai ne ka shigo. Abin ya bamu mamaki, shi na biyo ka in ga wani aiki ne kake yi wanda dan shi ne ya cancanta Annabi maka bushara da aljanna. Sai amma ni ban ga wani abu ba saɓanin abin da muke aikata ba, ni ban ganka da yawan nafilfili ba. Sai ce haka nan ne. Sai ce yanda ka ganin nan, ni ba yawan azumi ba, ni ba yawan nafil, ni ba kawai ba. Sai ce wallahi haka nake. Sai ce amma dai na sani cewa zuciyata ba ta taɓa kwana da fushin wani ko haushin wani ko hasadan wani ba, ba na da kulli a cikin zuciyata dangane da kowa. To wannan ɗabi'ar ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa bushara da aljanna akan ta. So wajibin muqaddam ne ya zama mumtaz bi safa'is sarira, tsarkin zuciya. Tsarkin zuciyar nan ya hada da ikhlasi cikin ayyuka, za a yi dan Allah, ba a kallon la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina musan. Ya zama safa'u sariran nan zai ɗauki mu'amalanka da mutane, yadda ka mu'amalance su da husnul mu'ashara a zahiri, to ko ba taqiya bace, ba mudahana bace, har a zuciyar ma haka suke a gurinka. A zahiri husnul mu'ashara, a zuciya safa'us sarira. Wannan shi ake so ya zama daga cikin ɗabi'u da halaye na muƙaddami. Sannan wa raf'ul himmati amma fi aidil khalq, ya kuma zama ya ɗauke damuwar shi daga abin da mutane suke da shi na duniya. Kar ya zama yana da sa ido da damuwa akan abin da mutane suke da shi na duniya. Menene ma'anar ɗauke damuwan shi daga abin da mutane suka mallaka da duniya? Wato kar wannan ya dame ka, ya zama shi kake kallo. Duk muridin da ya zo dibin ka, me zai maka na hadiyya, menene, yana da dukiya kaza, ga wani ka wannan ina me ake da wannan muridi da hankali da manyan kuɗaɗe, amma shekara ya kasa bani hadiyya 10,000 misali. Misali, ina ruwanka da abin da gare shi? In dai ya tsaya ya riƙe addini gam, kai kayi nasara a gurin shi, dan daman shine aikin da ka zo yi, kuma ba shine zai biya ka ba, ba shine zai biya ka ba, Allah ne zai biya ka. Saboda haka wannan hadiyyar tashi kar ka kalla ya baka bai baka ba, ba shine aikin ka a damuwanka ba. Damuwanka shine ya bi Allah, shine in ya bi Allah shikenan ya biya ka, kai ya biya ka. Ghairu mutashawwifin ila ma akrama Allah bihi ba'd ibadihi, kar ya zama mai yawan leke da hangen abin da Allah ya bai ma wasu bayi wanda shi kila muqaddam din bai samu ba. Kana tare da muridanka, kawai wani Allah mai wani dan budin shi ya samu makeken gida, kai kuma har yanzu gidanka kila da damana ma sai an hau sama an zuba laka an toshe inda ruwa ke zuba, amma shi yana can ya tafi wani birni ya gina gida, muridinka ne, ba ruwanka da wannan. Kar idan kai kalli wannan abu. Har yanzu in za ka yi bulaguro sai ka je tasha an loda mutum uku, mutum huɗu, a ce ku dan wa malam guri ya zauna, gwiwanka na shafan gwiwan mace a motar haya. Kar ka damu da wannan. Muridinka kuma ya samu wani buɗi, ya sai motoci yana yawo, kar ya dame ka. Allah ne ya bashi, kar ka damu. Shine ghairu mutashawwifin ila ma akrama Allah bihi ba'd ibadihi, kar ya zama kana yawan kallo akan abin da Allah ya girmame wasu bayin shi na kyautar wannan da shi wanda kai bai baka ba. Ai bin man fawqahu, daga waɗanda suke sama da kai a cikin abun duniya da wani abu makamancin haka, fil martabati, a martaba, aw tabaqati, ko kuma a tabaqa. Fa inna zalika, ya ce domin kallon wannan, idan ka ya zama kullun yana kallon wanda ya fika, to huwa miftahul fasadi, shine mabudi na barna, wal kharab, da rugujewa. In dai an yi haka to zawiya za ta ruguje, barna za ta yawaita. Amma dole sai an rumtsa ido, kamar yadda muka faɗa wasiƙan da Shehu radiyallahu ta'ala Shehu Tijani, wanda Sheikh Sharif ya kawo ta a karatun baya da muka karanta mun wuce ta kanta, cikin cewa wajibi ne daga cikin wajibai na muƙaddami shehi ya zama a kar ya kalli abin da Allah ya baiwa wasu bayi na dukiya, yana mai itikadi cewa Allah tabaraka wa ta'ala shine mai badawa, shine mai hanawa, shine mai ɗagawa, shine mai kaskantarwa a duk lokacin da ya so. Saboda lokaci za mu tsaya a nan. A halka ta gaba insha Allah za mu ci gaba da magana akan sharuɗa na muƙaddami, kafin kuma mu je akan abin da ya kamata shi ma muridi ya kula da shi a matsayin shi na muridi a zawiya.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.